Wasu iyayen na cin zarafin 'ya'yansu, Ganduje ya koka kan iyaye masu tura 'ya'yansu bara. Gwamna Ganduje ya koka kan yadda iyaye ke tilastawa 'ya'yansu barace-barace a arewacin Najeriya. Gwamnan ya bayyana hakan a matsayin mummunan abu kuma hakan cin zarafi ne a kan yara ƙanana. Gwamnan a kasafin kuɗi na shekarar 2022 ya ware maƙudan kuɗaɗe don tallafawa harkar ilimi a jihar Kano. Gwamnan jihar Kano Dr. Abdullahi Umar Ganduje ya koka kan mugun halin wasu iyaye a yankin arewacin ƙasar nan da ke tilastawa 'ya'yansu barace-barace, yana mai bayyana hakan a matsayin cin zarafi. Gwamnan Ganduje ya bayyana cewa lokaci ya yi da dokokin tarayya za su ƙara ƙaimi wajen kafa dokar hana barace-barace a duk sassan ƙasar nan, jaridar Leadership ta rawaito. Gwamnan, wanda ya bayyana hakan a yayin taron ƙasa karo na biyu da Tsangayar Ilimi ta Jami'ar Bayero da ke Kano ta shirya, ya bayyana cewa dokar za ta tilastawa iyayen riƙo su saka 'ya'yansu a makaranta. Ya ƙara da cewa ƙalubalen tsaro da ayyukan ta'addanci sun haifar da ƙarin matsaloli a ɓangaren ilimi a yankin arewa maso gabas da wasu jihohi a arewa maso yammacin ƙasar nan. Shugaban taron, Farfesa Abdulrashid Garba, ya yabawa gwamnatin jihar Kano bisa yadda ta ware sama da 26% na kasafin kuɗin shekarar 2022 ga fannin ilimi, sannan ya buƙaci sauran gwamnatocin jihohi su yi koyi da hakan. Gwamna Ganduje ya jima yana faɗa da yawaitar barace-barace a arewacin Najeriya, musamman a jiharsa ta Kano. A shekarar 2020, jaridar Punch ta rawaito yadda gwamna ya hana barace-barace a jihar Kano ba ga yara kaɗai ba, har ma da masu manyan shekaru. Kada ku manta, labarin kai tsaye ya zo muku ne daga tashar mu da ke YouTube channel mai suna PS News Hausa. Kada ku manta ku yi subscribing sannan ku danna ƙararrawa. Idan kuma a Facebook kake yin live ɗin wannan labari, ka danna mana following akan pejin mu. Mun gode.